Kimanin numfashi adadin so na amsa kira, kin zama 'yar uwa, ki zan gwaninta.
Kimanin numfashi adadin so na amsa kira, ka zama ɗan uwa, kai zan magudanta.
Soyayya ke sanya tunani, yanayi shi ke bayyana ƙarni. Kin zan mini haske, kin sauya mini launi, mata mai hali na samu dan kin cancanta.
La la la, soyayya tana jini na, duk motsin numfashin da ke jikina. Na bi so na hanga kai ne jini na, na baka so ka amsa kai adalanta.
Wa alaikum assalam. Lafiya?
Lafiya ba ta sa ki ganni a wannan yanayin ba. Al'amari na ne da Yusuf kullum sake lalacewa yake yi. Idan haka ci gaba haka kuma ni ce zan koma lalacewa.
Zauna mu magana. Zauna. Me ya faru yau din?
Na yi masa waya, na yi masa waya, ya ƙi ɗagawa.
Wannan wani abu ne da na sani yau kwana 5 kenan. Me ya faru sabo?
Na yi masa text, na ci gaba da kiransa a waya, ina tambayansa me na yi masa. Ko wani laifin aka faɗa mishi cewar na masa. Ya bani reply da cewa ni ban isa in masa laifi ba, ban isa a faɗa mishi abu a kaina ya ji ba. In fita daga hanyarsa banza kawai shashasha. Wannan kalmar ta shashasha ita ce ta yi min ciwo. Wai ni Yusuf zai kalla ya kira ni da shashasha. Ni zai kira ni da shashasha, me na yi masa?
Gaskiya wannan kalmar ta yi tsauri kuma tana nuni da fushin da Yusuf yake babban abu ne.
Menene to?
Wannan kuma wani abu ne da ba kya son faɗi.
Me yake nufi da naki faɗi ɗin? Fatima, tunda nake da ke babu abin da na taɓa ɓoye miki a rayuwata, har abubuwa masu muni da na aikata na sha faɗa miki. Me yasa kike tunanin zan ɓoye miki wannan?
Roma Sa'u kenan. Tuni dai na san yadda Yusuf yake ƙaunarki, ba yadda za a ce kina kiran shi a waya ya ki ɗaga miki kuma har ya faɗa miki wannan mummunan kalma. Ke dai kawai kin san abin da kika masa ba kya so kawai ki gaya mini. Ko kuma abin da ya shiga tsakaninku da Sa'id shi ma ya shiga tsakaninku da Yusuf ne. Kin saka masa jikinki ya mora ya gaba.
Kar ki gaya min maganar banza, kar ki gaya min maganar banza.
Adama ba kya so a gaya miki gaskiya. Ni kuma ba zan taɓa daina gaya miki gaskiya ba. In dai har ba za ki adana aje da Allah ya baki ba.
Fatima, me nake ɓoye miki a rayuwata? Tunda nake da Yusuf, wallahi ko hannuna bai taɓa taɓawa ba. Shi kanshi ma bai nemi hakan ba. Kar ki manta maganar aure ce tsakanina da shi.
To me yake faruwa haka?
Ni ma ban sani ba. Na yi tunanin duniyar nan na kasa sani.
Haka ne. To yanzu me abin yi?
Abuja za mu tafi. Ina gama duka anan ya kamata a ce mun zuba kayan mu ba sai mun ɗauki jaka har guda biyu ba. Me ya faru ne?
Ni fa tun jiya nake tunanin zuwa Abuja ne.
Tunani? Akan me yasa?
Gaskiya zan kira Sagir na gaya mishi zan shigo Abuja.
Akan me yasa zaki kirawo shi?
Idan muka je muka haɗu da shi a Abuja fa, kin san ba ƙaramin matsala ne zai faru ba. Ba zai tsaya saurari ya aka yi na zo Abuja ba. Garin gyara taki soya ne kuma in je in ɓata tawa.
Ta ya za a yi ku haɗu?
Tsautsayi fa.
Tsautsayi? Tsautsayi baya faruwa a Abuja, Fatima. Abuja kamar teku ce, sai ka so za a ganka.
Kaddara mu haɗu. Kin san komai zai iya faruwa.
Da Allah ba za ku haɗu ba. Ta ya za a yi ku haɗu a Abuja? In ba za ki je bane ba kawai ki gaya min.
Shikenan mu tafi.
Sannu zuwa Kaduna ko Abuja?
Abuja za mu.
Yawwa, fasinja na ne. Ba fasinja na.
Ba shi da mu.
Kaduna ko Abuja? To je kai kai.
To ba za mu gagaba mota ba, ƙwara mu jira biyu idan sun zo ma shiga.
Ba matsala, ba a sa kayan a baya.
Yawwa, saura mutum.
Bari mu jira ta cika.
Yawwa, saura mutum biyu kenan ta cika. Saura mutum biyu. Special International Guarantee Trust car, man dey go, woman dey go, Abuja by London, Germany. Har da Faransa, Brazil sawa muke yi. Saura biyu, saura biyu, saura biyu. Two chance, two chance, two chance, two chance, two chance.
Fatima. Fatima.
Yawan Suleiman.
Ina za ki je na ganki a tasha?
Na rako Ruma Sa'u ne za ta je Abuja.
Okay.
Ya Suleiman, ina kwana?
Lafiya kalau, ya karatun?
Lafiya lau, alhamdulillah. Kai ne a Kano da sassafe haka?
Wallahi nan na kwana. To daga Sokoto nake, to na rasa motan da zai kai ni gida jiya. To shine na yanke shawara in kwana gidan abokina.
Ayya, sorry.
Amma me za ki je yi Abuja?
Wallahi kaga excursion ne suka tafi suka bar ni, shine zan bi su a baya.
Okay. Shikenan, Allah kai ki lafiya.
Amin ya rabbi.
Fatima, ni zan wuce.
To yaya? A gaida su mama.
Ya Suleiman, ka gaida gida.
Kaduna, Zaria, Abuja by car, Abuja.
Kin ga irin ta ko? Abin da nake gaya miki na Ruma Sa'u.
To me a ciki? Nan fa a cikin Kano muke har yanzu. Daga zarar mun fita mun bar garin nan shikenan ba za ki ƙara haɗuwa da kowa ba. Kar ki manta har yanzu muna cikin Kano ne.
Yawa, ranki ya daɗe, shiga mu tafi. Shiga mu tafi. Mota ya cika.
Ba ina yin waya ba ne?
To ai za ki iya yin waya ko?
Dalla ka dame ni haba.
Dan Allah ki shiga mu tafi.
To, ki gaya min nawa zan bayar?
Ko miliyan 7 ka ba da ma ina ga ya isa.
To, miliyan 7? Lalle ashe kina da arha kenan. Kin ga zan iya auren ki su 10 kenan.
To ai ba daga kanshi shikenan ba, dan akwai sauran abubuwa da za su biyo baya.
To sai a mun lissafi. Da me da me da me kenan? A gaya min.
Dan ƙari.
Ya na kina tunani? Tunanin me ke?
Tunanin duniya.
Yusuf kenan, dan shine duniyarki.
Haka ne. Shi yasa nake jina tamkar bana cikin duniya.
Kina nan Ruma, ba inda kika je, rana ce kawai ta faɗi. Kuma insha Allah za ta fito.
Allah ya sa.
Ruma Sa'u, yanzu ya kamata in kira shi ko kuwa?
A'a, ƙwara dai ki bari idan muka je muka samu waje muka sayi drinks muka zauna sannan sai ki kira shi.
Ok, to shikenan ba matsala. Ruma kenan. Kin iya shige-shige. Ya aka kika san nan kuma?
Wani weekend ne da muka taɓa zuwa da Sa'id, to kullum a nan wajen muke cin abinci. Shi yasa na san wajen. Shikenan dai, za ki iya kiran shi yanzu a waya.
Ok, an bani izini kenan?
Ki kira shi.
Kun san abin da za a yi? Zan ɗauke ku zan kai ku gaban shi. Ku mishi bayani da kanku. Kun ga daga nan? Sai ku ci gaba da mu'amala da shi. Yawwa, wannan shi ne. Lala ya haƙuri zan amsa nan. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya Fatima, ya aka yi?
Alhamdulillah, ya aiki.
Alhamdulillah, Allah ya kwana biyu. Ya Kano kuma?
Ai bana Kano, ina Abuja.
Abuja kuma? Da Allah daga sai ke?
Serious wallahi. Wani al'amari ne ya kawo ni? Shine na ce bari na kira ka ko Allah zai sa mu haɗu.
A yiwuwar haɗuwa ma kuwa, me zai hana? Yanzu ana ki?
Yanzu ina wajen wani cin abinci.
To shikenan zan ba wa direba nan baki.
In ya so sai kira ki sai kawo ki ko?
To shikenan. Na gode, sai na ji ka.
To kun ji, wannan shine abin da za mu yi da ku.
Ya aka yi?
Ya ce zai aiko direban shi.
Ya kai ki ina?
Ina ga maybe office ɗin shi zai ce a kai ne. Dan na san dai yanzu lokacin tashi bai ba.
To yanzu me abin yi?
Ruma kenan. Abin yi kan aike ce ke da plan sai yadda kika ce.
To shikenan. Kawai ina ga idan ya turo direban ki bi shi ku tafi tare. Saboda na tabbatar cewa idan ya gan mu tare zai iya sawa gaba ki mu ayi waje da mu. Idan ya zo ya ɗauke ki, idan ofis za ku tafi kawai ki min text ki sanar da ni cewar ofis za ku je. Kin ga na riga da na san ofis ɗin shi. Kawai zan tare taxi in shiga sai in bi ku a baya. Zan je in samu wani waje keɓaɓɓe a kusa da wajen sai in zauna. Na san watakila zai ce ki ɗan jira shi ne har a tashi. To idan aka tashi ɗin nan za ku fita sai ki min text ki faɗa min cewar za ku fita. Na san watakila daga nan wajen wani cin abincin zai kai ki daban. Idan kuka je ki ƙoƙari ku samu waje keɓaɓɓe sai ku zauna. Ki ƙoƙari dai ki fara sanin sunan wajen tukuna da farko. Idan kuka zauna kuna cikin cin abinci sai ki shigo mishi da magana ta. Ko Allah zai sa ya sassauto min, ki nuna mishi cewa na shiga mugun halin damuwa. Idan ya sassauto kin ga na san da sigar da zan zo, in ma bai sassauto ba kin ga kin riga da kin min text cewar ga halin da ake ciki sai in san da sigar da zan zo.
Yanzu Ruma idan muka ɓace muku fa yayin da kuke bin mu a baya. Kin san Yusuf da tsinanan gudu. Ya kenan?
Ba za ku ɓace mana ba insha Allah. In ma kun ɓace mana ke dai kawai abin da zaki ki ƙoƙari ki san sunan wajen. Kawai sai ki min text ki faɗa min cewar guri kaza ne, ni kuma zan yi ƙoƙarin zo in same ku.
Hello Jini.
Hanta, ya kike?
Alhamdulillah, ya aiki?
Lafiya kalau. Ya Kano?
Kano lafiya lau, ya Abuja?
To, Abuja ba lafiya tunda baki a cikinta.
To ai kai ne baka kawo ni ba.
To ai duk shirye-shiryen kawo kin nake ta yi, gashi na yi kusan kashi 80.
79.5 ne, bai kai 80 ba.
Wake komai sai ki rage min maki ne?
Ka dai cika rainaku. Zai bar ma in tambaye ka, yaushe ne za ka zo na ganka?
Kake da mu, jibi jibin nan a Kano zan weekend. Ah, sorry, Hanta, zan sake kiranki. Na ga ogana na kiran. Okay. Hello, sir.
Eh, na gani. Yanzu kaga wannan haka yayi, an gyara komai da komai. Kawai dai yanzu ka jira wayata. Ka ji ko?
Salamu alaikum. Ina yin sa?
Ya kai?
Su Abu sun iso, yarinyar tana waje.
To shikenan, ki ce musu a kai ta waiting room in ya so dan sallama wasu mutane kafin ta shigo ko?
Okay. Thank you, sir.
Hello? Hello, Fatima. Za ki ɗan jira da Allah a waiting room saboda akwai ɗan baƙi dan sallama.
Ba zai yiwu ba, don ci musu ne zan je na dawo. Kuma dole ne sai na kai gobe, amma na ci musu zan tafi a goben saboda ina da lectures.
Okay. To yanzu kin san me zai faru? Ina ganin bari mu je sai a kama miki masauki, da za mu fita cin abinci ne. Na san ke ma kina jin yunwa sosai. Kawai dai bari mu je a kama miki masauki, in ya so sai mu ci abincin a can ko? Bari in abu.
Yusuf, har yanzu baka tambaye ni ƙawata ba.
Amma dai kin san ba mantawa ne ko?
Ina san baka manta ba. Shi yasa na tambaye ka.
Ki bari kawai, kar ki ƙara tambaya.
Saboda me?
Saboda na ce ba na so ki ƙara tambaya. Kin ji?
Hello, okay. Ka karɓo ko? Yawwa.
Barka da zuwa sa.
Yawwa.
Ga mu Eh.
Okay, ga abin nan ko? Dan ba na so mutane su ina ci.
A ba kowa.
Bismillah, mu je. Me za ki ci?
Duk abin da ya samu.
To, komai akwai, kuma kina da zaɓi.
Ba komai, duk abin da ya samu a kawo.
Shikenan. Zauna.
Wallahi kowa sai dai ya tashi, billahi la ilaha illa huwa. Wallahi kowa ya tashi billahi. Fatima. Sun ƙi fitowa saboda ba su da gaskiya don munafukai.
Baby, who are you?
A dala ina neman Abba ne.
Abba kuma?
Eh. Abba ya ce min nan ba 104 ba ne. Oh, sorry, 103. Sorry da Allah.
Waye?
Fatima, ki buɗe, na san ke ce a ciki. Open the door.
Wa kake nema?
Ki buɗe na ce. Eh?
Wa kake nema?
Room 20106.
Ba nan ba ne.
Wannan ba muryar Fatima bace?
Ba ita bace.
Reception, daga reception ne.
Ba ita bace.
Akwai an ce famfon ku ya lalace.
Yusuf, da Allah ina so na tambaye ka wani magana.
Ina sauraron ki.
Ina so na san me yake faruwa tsakaninka da Ruma ƙawata. Domin tana cikin tashin hankali. Kuma bai kamata a ce a matsayina na ƙawarta ba na sa ido na ga abin da ke faruwa ban kawo hanyar da za a bi a gyara ba.
Al'amarin da ya faru tsakanina da ita gaskiya ba mai gyaruwa ba ne.
Me ya zafi haka, Yusuf?
Gaskiya zan fi so a ce mu bar wannan magana ne.
A'a. Gaskiya ba za a bari ba. Domin ta damu. Yana da kyau ka sanar da ni. In ba ka so in ce wadara ce ta kaka wajen ƙawata.
Amma Fatima, ki san cewa ba na yaudara. Duk abin da zan yi da mutum tsakani da Allah nake a fili, kuma ba na ɓoye-ɓoye. Da zan yi yaudara, ya ma za a ce in je har gidansu in ga iyayenta in kai gaisuwa na cewa ina santa. Kin ga da ban yi haka ba ko?
Haka ne, ni ma ban ce hakan ba. Amma akwai waɗanda suke haka, kuma akwai wanda ma har iyayen boge suna tura. Amma kai ban ce haka ɗin kai ba. Amma yana da kyau ka sanar da ni abin da ta yi maka ko kuma ka faɗa mata abin da ta yi maka don a sami maslaha.
Haka ne, na san ki kina da gaya wa mutum gaskiya, kuma ba kya tsoron faɗin gaskiya ko a gaban waye. Amma ina so ki min alƙawari ɗaya. Zan sanar da ke komai dalili, amma ki min alƙawari ba za ki gaya wa Ruma ba, ba kuma za ki gaya wa kowa ba. Saboda hakan ma zan yi ne ba don komai ba, kawai dai don wanke kaina ki tabbatar da cewa ba wai na yaudare ta ba ne.
Na yi alƙawari, insha Allah ba zan faɗa wa kowa ba.
Alhamdulillah, haka ake so. Kin tuna wata rana da na zo Kano na kama hotel na kira ku ku zo ku same ni? To yanzu ban san yadda za mu yi ba, saboda kuna ji dai kuna gani aka kira ni ko? Aka ce min dawo akan mitin da ake so ni. So ya kama lalle dole sai na koma yau. Kawai dai ina so ki ɗan yi mata magana ne akan maganar samarin nan. In ni ni, in wani wani. Amma bai kamata a ce ina zuwa gurinta kuma na yi ƙoƙari na ji ta sami iyayenta an tsaye da magana sannan kuma ta riƙa kula wasu ba. Ko kuwa? Saboda haka ni yanzu zan zo in wuce, amma kuma ɗakin tunda yanzu na kama shi, a maimakon a ce ya tashi a banza, ina ganin za ku iya kwana a nan ko? In ya so gobe sai ku ba su mukullin za ku ce makaranta. Sai mun yi magana.
To a da lafiya, mun gode.
Wow. Ɗakin nan yau a nan za mu kwana.
A nan za ki kwana?
A nan dai za mu kwana.
A'a, ni ba zan kwana a nan ba. Hostel zan koma in je ne kwanciya ta.
To shikenan, ban damu ba. Kuma kin tafi ina da waɗanda zan kira da yawa su taya ni kwana. Ba zan rasa wanda zan nemo ba. Bari in gani ma wa ya kamata in kirawo?
Wa za ki kirawo?
Eh mana, wa zan kirawo? Tunda ke kin ce ba za ki kwana ba, ba zan rasa wanda zan kirawo ya taya ni kwana ba.
Kin ga irin abin da nake faɗa miki ko, Ruma Sa'u? Ba kya jin magana. Wannan tsalle-tsallen da ke yayi yawa, Ruma. Yau ke ce ki kwaso wannan, gobe ki ɗauko wannan. Bai da amfani, ya kamata ki zauna ki wa kanki faɗa. Ki riƙe mutuncin ki, lokaci na ƙurewa. Ruma. Yanzu kallon da na zo na da ke da Nazir kuna rungume. Inda Allah bai sa na zo ban san abin da zai iya faruwa ba a ranar. Ki duba ki kalle ni. Na cika ya mace amma ban taɓa da wani ɗan namiji ya taɓa ko farcen hannuna ba. Saboda na fi so duk ɗan namijin da zai so to ya biyo ta hanyar da ta halatta. Ina so ki duba ki gani, Yusuf namiji ne. Kuma irin namijin da ake so. Mutum ne mai mutunci, karamci, ga kirki. Ya kamata ki faɗa mishi gaskiya idan kin san ba kya san shi.
Salamu alaikum. Ku yi haƙuri Allah, waya na manta. Zuwa na Kano a wannan ranar Da kuma kama hotel ɗin da na yi, da barin wayata a cikin ɗakin, da bar muku ɗakin ma kansa, duk shiryayyen abu ne. Lokacin da na bar muku ɗaki, sai na kunna rikodin a wayata, na bar wayar da gangan saboda in ji abubuwan da za ku tattauna, in ji shin wace rayuwa ma za a yi a ɗakin. Bayan na zo na ɗauka na saurari magana gaba ɗaya, sai na fahimci cewa Ruma mutuniyar banza ce, ba mutum mai kirki ba ce. Ke kuma ƙawa ce ta gari, don kin ba ta shawara na gari. Daga rana kawai sai na yanke hukunci ba ni ba ita. To daga baya dai ta ci gaba da magiya tana ta roƙona, sai na tunanin a to ai mai yiwuwa za ta gyara ni, bari na sake ba ta dama. Wannan shine dalilin da sa na sake ba ta dama, na sake shigowa rayuwarta mu ci gaba. Amma da ƙarshe sai na gane cewa taku ta sake.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.